Man lam yastaslim illa rukunaini al-yamaniyaini. Na'am.
باب من لم يستسلم إلا الركنين اليمانيين.
Babi kenan wanda daga cikin ginshiƙai na Ka'aba guda huɗu wanda bai shafi kowanne daga cikinsu ba sai dai rukunai wanda suka ƙwaya biyu na ɓangaren Yaman.
نعم. نعم. نعم.
Ma'ana inda Hajar al-Aswad yake da rukunin Yamani, ba da ɓangaren da wajen hijira ɗin nan wanda bai shafi nan ba.
نعم. وقال محمد بن بكير: أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار عن أبي شعثاء
An Abi Sha'sa'i annahu qala.
أنه قال: ومن يتقي شيئا من البيت وكان نعم.
Wa kana Mu'awiyatu yastaslimu al-arkana.
كان ابن عباس
Faqala lahu innahu la yustaslamu hadhani rukunani.
فقال: ليس شيء من البيت
Mahajuran. Wa kana Ibnu Zubairi yastaslimuhunna kulluhunna. Wannan kaga Imam al-Bukhari ya ce wa qala Muhammad bin Bakarin, shine kaga abin da malam wanda muka lakanci littafin a gurinsa ya gaya mana, ya ce in kaga Imam Bukhari ya ce wa qala bai ce haddasani ba, to kamar ya karɓi karatun ne ta hanyar suna muzakara tare. Yawwa, kamar kai da ɗan uwanka, abokinka na ilimi, kuna wannan kuna duba karatuttukanku, shikenan sai ya gaya ma wani abu zai to a irin nan da zaka ji a ce wa qala li khalifatu ko wa qala li, ya faɗi wani ma kamar nan wa qala, an fahimta? Amma in ya ce haddasanawa ne, to wannan malaminsa ne ya karɓa ta hanyar ɗalibta daga gare shi. To shi ne ce Muhammadu bin Abubakarin ya ce ya ɗaga shi zuwa ga Abu Sha'sa'i, ya ce to wa man yattaqi shay'in min albaiti, to ai babu wanda zai kyamaci wani abu daga cikin ɗakin Allah. Shi yana ganin kamar ko ina ma a iya shafa kenan, ba sai wajen Hajar al-Aswad ba da wajen Rukunul Yamani. Ya ce wa kana Mu'awiyatu, domin ai Mu'awiya dan Abu Sufyana dukkanin su arkanin in ya zo shafan su yake yi.
وقال له ابن عباس.
To da sai Ibn Abbasin ya ce da shi innahu la yuslamu hadhani rukunani, ya ce a'a, su waɗannan rukunai ƙwaya biyu na ɓangaren hijira ai ba a shafan su. To kuma ai Ibn Abbasin ai yana gaba da shi, ai ba za ka haɗa Mu'awiya da Ibn Abbasin ba, wane mutum Ibn Abbas bijimin wannan al'umma wajen ilimi. Kaga sai ya ce ba za a haɗa ba, ya ce ai ba a shafan waɗannan rukunainin ƙwaya biyu. Faƙala, sai Mu'awiya ya ce, ya mayar da amsa, laishi shay'un min albayti mahjuran, to ai babu wani abu abin kyama daga ɗakin Allah, ko ina ba sai a shafa ba. Mu je.
وكان ابن الزبير يستلمهن كل
Sai ya ce to ai ga Ibn Zubairi yana shafar rukunan ai ga baki ɗaya. Yawwa, don haka yadda suka ce shi Mu'awiya bai san cewa ai ita Ka'aba ba a cika ta kan ƙawa'idu na Annabi Ibrahim ba. Shi wannan hijir ɗin shi ma yana daga cikin Ka'aba, saboda kaga ba za a shafi nan ba. Nan kuma da ya kawo cewa ai ga Ibn Zubairi yana shafin har wajen gabaki ɗaya, to a lokacin Ibn Zubairi an sani lokacin ai ya saka ginin Ka'aba ya shigar da hijirin gabaki ɗaya, shi sa in yazo yake shafin wajen gabaki ɗaya. Amma daga baya kaga bayan abin da ya faru ya faru, yayi shahada Ibn Zubairi da shi wannan suka zo suka sake gina, ai kaga sun fitar da hijir daga cikin Ka'aba.
حدثنا أبو الوليد.
To kaga dai na'am, kuma dai kaga yana nuna masa zai kawo hadisi nan gaba cewa dai abin da Ibn Abbas ya faɗa shine sunna.
نعم.
Yawwa, inda shugaba yake shafa nan dai wa'annan dai al-yamani ɗin nan, nan ne inda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake shafa.
نعم.
Allah sa dai mu ta zuwa dai ba mu ta karatun ba kuma ba mu je mun ga wajen ba. Yadda muka zo muke ake ta bayanin yadda Makka take da Madina take, to kuma Allah ya zurta mu ɗin nan yadda muke ɗin nan. Wata ran gaba ɗayan makarantar nan ba mu tashi mu tafi Madina. Ai Allah muka ce Allah ya mana albarkar Annabi. Takwan muka je karatun za mu buɗe a can mu dangayi ta ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا أبو الوليد حدثنا ليث عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه رضي الله عنهما قال: لم أرى النبي صلى الله عليه وسلم يتسلم من البيت إلا ركنين يمانيين.
To kaga hadisin Shehun Bukhari shine Abul Walidi Hisham bin Abdul Malik ya daga shi zuwa daga Salimu, shi kuma daga babansa Ibn Umara. Ibn Umar ya ce ban ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana shafar wani waje daga cikin Ka'aba ba in ba wa'annan rukunain ƙwaya biyu ba, ɓangaren rukunin yamani da wajen Hajar al-Aswad, nan na ga shugaba yana shafa.
نعم. نعم. نعم.
To kaga wannan shine daidai.
نعم.
Shi wancan zancen kaga da shi Mu'awiya ya kawo, kaga Ibn Umara wannan Ibn Abbasin kaga ya ce a'a ba a shafan nan wajen, ya gaya Mu'awiya. Allah ya ƙara musu yadda.
آمين. باب تقبيل الحجر.
Yawwa, shi na shi yasa kaga kamar yadda muka yi bayani
نعم.
rannan, su a gurin kamar Shafi'awa da Hanabila, idan mutum ya zo yana cikin ɗawafi ya zo daidai Hajar Aswad, wato za ka iya sa bakinka ka sumbance shi. To amma wajen sumbantan ba za ka fitar da wani sauti na yadda kuma zai zama sumbantar uwa ko yadda mutum yake kusanci da iyalansa ba, haka ba zai haka ba. Za ka ɗora bakinka akan shi wannan. Idan mutum bai samu dama ba to zai shafe shi. Idan ya shafe shi shi kenan sai ya ɗora hannunsa akan bakinsa. Wannan shine abin da yake gurin su Shafi'awa da kuma su Hanabila. Su kuma a gurin Malika suka ce idan ya zo kawai shi kenan zai ɗora hannunsa a kansa, shi kenan sai ya ɗora hannun nasa a kan bakinsa ba tare da ya sumbance shi ba. An fahimta?
نعم.
Yawwa, to shine abin da zai. In kuma bai samu dama ba, suka ce idan ya zo daidai da shi yana ɗautan da duk sanda ka zo daidai Hajar Aswad za ka tsaya kai kabbara. To in bai samu dama, ya ce in ya zo wajen kawai shi kenan sai daidai wajen kawai sai kabbara sai ya wuce. Wasu malaman suka ce a shi kenan sai ishara da hannunsa, saboda abin da za mu zo nan gaba, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗawafi amma yana ishara da mihjana nasa, sandansa alaihi salatu wasallam. To kai ma sai ka ishara da hannu. Wasu suka ce sai ka ɗora hannun akan bakinka sai ka wuce. Allahu alam. Kuma mu je
نعم. باب تقبيل الحجر.
babi kenan sumbatar Hajar al-Aswad.
حدثنا أحمد بن سنان حدثنا
Haddasana Yazid bin Haruna ahbarana Warqa'u.
قال أخبرنا ورقاء قال أخبرنا زيد بن أسلم عن أبيه قال: رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه قبل الحجر وقال: لولا أني.
Yake ya ce in ji shi Zaidu dan Aslama, babansa kenan Aslamu, yake cewa na ga Sayyidina Umar dan Khattab ya zo ya sumbanta Hajar al-Aswad.
نعم.
Wa qala, ya ce laula anni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabbalaka ma qabbaltuka.
نعم. وقال: لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبلك ما قبلتك.
Yace wallahi ba dan na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sumbance ka ba, ya ce wallahi ba zan sumbance ka ba, in ji Sayyidina Umar.
نعم. نعم. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن الزبير بن عربي قال: سأل رجل بن عمر رضي الله عنهما عن استسلام الحجر.
Shi yasa kaga a gurin malamai a cikin shari'a akwai abin da ake cewa ma'qulul ma'ana, akwai kuma gairu ma'qulul ma'ana.
نعم. نعم.
Akwai abin da shari'a tana umartar ka da ka yi, ka san menene dalili,
نعم.
ka san hikimar da aka ce. Yanzu misali da aka ce kar a yi sata, ai ka san dalilin da yasa kar aka ce ka a yi sata. A cutar wani za ka yi, haƙƙin wani za ka yi.
Gaskiya ne. Na'am.
Da shari'a ta hana ka yin kisa, wannan ka san dalili. Ai ta'addanci ne a ban ƙasa, yadda ba ka so a kashe kama kuma ka kashe wani.
Ba ni
To amma yanzu misali da aka ce in ka rasa ruwa, ka rasa abin da za ka yi, Allah ka je ka samu ƙasa ka shafo ta ka shafa a fuskarka, wannan za ka gano hikimar haka? Eh?
babu, babu.
To haka shari'a ta zo kawai ka gane duk abin da shari'a ta zo da shi, ka gane baka gane ba ka yi.
Na'am.
Yanzu kamar sun bata Hadal Aswad, akwai wanda saboda fikira zai ce to oh na gane dalilin da isa aka ce in an zo ka shafe shi ka ɗora hannu a baki, ko na gano abin da yasa aka ce in ka zo ka sa bakinka a kansa.
Na'am.
Akwai wanda zai gano?
Na'am, babu.
Ba wanda zai gano. A'a, tunda annabi ya yi kawai ka bi, ka gane baka gane ba shine abin bi.
Kawai. Sallallahu alaihi wasallam.
Dai annabi yayi umarni da ayi, to kawai ka yi. Ka fahimta ba ka fahimta ba, ba a neman ka da wannan. Tunda yayi umarni ka yi, ka yi. Ya ce kada ka yi, kada ka yi. Ya aikata kuma a ga sunna ce wadda za a iya koyi da ita, ba wai hususiya ba ce, kawai ka yi, ka fahimta ba ka fahimta ba. Shine na'am.
نعم.
Haddasana musaddadun, wannan hadisin musaddadu ne ya ɗaga shi zuwa ga Zubair bin Arabiyin. Na muje.
نعم. فقال
Ya ce
رأيت رسول الله نعم عمر
ba Zubairu ba ne. Yawwa, ita zaɗin zaira ɗin wato fata ce da ita.
رضي الله عنه.
An Zabairi.
نعم.
Na'am.
نن زبير.
To ni ana haka ya ce.
نعم.
Gashi har ya ce maftuhatun ba'adaha. Zubairu ne ko? Haka yake.
نعم
To muje Zubairu ne.
نعم. قال سأل رجل ابن
To Zabiri ne, wannan Zabiri ne ya ɗauke min hankali na wancan hadisin da ma karanta.
قال سأل رجل بن عمر رضي الله عنه
Yawwa, yake cewa wani mutum ya tambayi Ibnu Umara an istislam al-hajari, gaba da sumbantar Hajar al-Aswad.
عن استلام. نعم.
Faƙala sai ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam
صلى الله عليه وسلم يستلمه
ya ce na ga shugaba sallallahu alaihi wasallam yana sumbantarsa, yana shafansa, yana sumbantarsa.
يقبله. نعم. قال قلت أرأيت إن زهمت؟
Ya ce sai na ce yanzu shi Zubairu bin Arabiyin sai ya ce to a yake tambayi Ibn Umar, to ka bani labari idan ya zamo an matsatse ni fa,
أرأيت إن غلبت؟
ko kuma ka bani labari in aka rinjaye ni kamar na kasa kaiwa zuwa gare shi ta yadda zan iya shafansa.
قال اجعل أرأيت باليمن
Ya ce to ka duba ka gani yanzu idan ya zamo a Yaman kake ba. Ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yastaslimuhu, ya ce to ai na ga shugaba yana shafansa kuma yana sumbantarsa.
رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلمه ويقبله.
Kaga nan shi sai ya nuna kenan shi a matafiya ta Ibnu Umara duk irin yadda za a maguza ka sai ka je ka shafe shi, tunda dai har ya ga shugaba yana shafansa, to kai ma abin da za ka yi kenan. Yawwa, to amma kaga malamai sun kawo mafita a ciki, tunda ya tabbata shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da shi ma yana kan abin hawa da sandansa mai alfarma. To kaga in baka samu dama ba kaga kuma za ka halaka saboda turmutsu, sai ka ishara da shi daga nesa. Yawwa, sai dan mutum ya ga yana da ƙarfi ko kuma bai taɓa shafansa ba, to mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya shafe shi. Sai ka zo sanda mutane ba su yawa a ɗawafi ba ka shafe shi, saboda ai alfahari ne, jin daɗi ne, ka taɓa abin da annabi ya taɓa.
صلى الله عليه وسلم.
Yawa, sai ka zo kai ma ka taɓa shi sallallahu alaihi wasallama.
باب من أشار إلى الركن إذا أتى عليه.
Yanzu wato ta inda za ka ga wato gagara ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. A yanzu babu wani abu wanda za a ce in dai ba aikin annabi ba wani ya zo ya kafa shi, ko wani abu ne ko wani tsari ne ya shekara 100 ana yin sa, abin nan baka same shi babu shi ba. Amma in ka duba aikin hajji kawai ya isa ka san buwaya da girma da ƙasaita na sayyidina Rasulullahi. Yanzu Hajar Aswad ɗin nan shi ne dai tun lokacin da manzo Allah ya shafe shi har yau kuma ga shi ake shafa ɗin. Kuma duk da za ka daɗa fahimtar girman lamarin shugaba, yanzu inda wani abu ne aka ce za a zo a shafe shi, musamman wannan ya sa bakinsa, wannan ya sa bakinsa, ai da ka da an ce wani za a ɗau cuta, ai za a faɗa za a to wannan ya sa bakinsa, wannan ya sa bakinsa, wannan ya taɓa. To amma shi saboda manzo Allah ya taɓa shi, in ka zo wane ya ɗauke bakinsa, yana ɗaukewa kai ma za ka sa bakinka, kuma ƙanshi za ka ji na fitowa daga jikinsa ɗin. Kuma ba abin da za ka ɗauka a ciki in ban da kankarar zunubi in ka sumbance shi ɗin, sai alfarma, sai lada, sai da za ka samu saboda sumbantarsa da kai. Amma in ba aka ba ne, in wani abin ne ake ta ɗauka, ai da kana sa in wani abin ne ba aikin annabi ba ne, ai a ɗau cututtuka da yawa. Wannan ya sa bakin sa, wani ma bakin wani baya wanke bakin sa, wani ma bakin nasa haka dai. Amma kowa ya sa ya tafi, wannan ya sa, kuma duk wanda ya zo zai zuƙe masa dattinsa. To wannan duk kaga ya mutum ya isa mu daɗa fahimtar girman lamarin annabi. Kuma aikin hajji nan gashi nan har yau duk shekara sai an yi shi.
Kuma aikin annabi ake ta kutaitawa, ake ta yawa. To ne san kasan kasaita ta manzan Allah, kasancewa babu wani kasaitacce, babu wani mai buwaya, babu wani mai girma wanda Allah ya bashi girman da babu irinsa, girman da Allah ne kaɗai a gabansa, wannan sai annabi.
صلى الله عليه وآله وسلم.
Yawa, ko yanzu ai su wani bai isa ya zo da wani abu ba wanda ba aikin annabi ya ɗau shekara 50 ma ka bashi, sai ya zama abin nan babu shi, ka daina jinsa. In ka ga wani abu sai dai aikin annabi ne, ko kuma abin da malamai suka yi a cikin sha'anin aikin annabi. Yawwa, to wannan za ga gashi nan daga nan har ila yawmul qiyamati. Duk abin nan da ake ana ganin kafirai su ne da sadawa a duniya, idan ka tsakaita da za ga dai musuluncin nan dai shine a gaba. Addinin annabi dai, lamarin manzon Allah sunansa dai shine a gaba. Hayyo a duniya ba wanda ake ambatansa kamar annabi, wanda ɗarfata ainihin kullum sunansa kake ji, kullum lamarinsa kuma ci gaba yake. Duk da wannan abin da adawul islam suke ta yi, musuluncin nan dai shine a gaba, addinin dai shine. Ya shi sa mu daɗa kula da sha'anin shugaba, ko mu daɗa kula da addini, yan uwa, kula da addini. Na'am, mu je.
باب من أشار إلى الركن إذا أتى عليه.
Babi kenan wanda ya nuni zuwa ga rukunin yaman idan ya zo zuwa gurinsa ba tare da ya shafe shi ba, ko sai ya nuni.
نعم. حدثنا نعم. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال طاف النبي صلى الله عليه وسلم بالبيت على بعير.
In ji Ibn Abbas yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗawafi ala ba'irin akan wani raƙumi.
كلما أتى على الركن أشار إليه.
Duk sanda ya zo gurin rukunin yamani, ma'ana hajar aswad, to shugaba sai ya nuni zuwa ga wannan, zuwa ga rukunin yamani din, sai ya nuni zuwa gare shi.
نعم. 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 باب التكبير عند الركن.
Ya ce babin yin kabarbari, yin kabbara, mustahabbancin yin haka idan mutum ya zo gurin rukunin yaman, shine hajar al-aswad kenan.
نعم. حدثنا مسدد قال حدثنا خالد بن عبد الله حدثنا خالد عن الحذاء عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال طاف النبي صلى الله عليه وسلم بالبيت على بعير.
Wannan hadisin Musaddad ibn Musarhadin kenan, ya ɗaga shi zuwa ga Ikrima, bararren bawan Abdullahi dan Abbas.
نعم.
Ibn Abbas yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗawafi ga Ka'aba ala ba'irin, akan wani raƙumi.
كلما أتى الركن أشار إليه بشيء كان عنده.
Ya ce duk sanda ya zo wajen hajar al-aswad, to shugaba sallallahu alaihi wasallam yana nuni gare shi da wani abu dai a hannunsa kamar sanda haka, sai ya nuni zuwa gare shi. Kaga nan an nuna ma yadda malamai suka ce kuma shugaba ya hau kan abin hawa ne saboda jama'a su ga aikin annabi. Saboda haka idan ka je in baka samu damar ƙarasa ba saboda matsatsi ba za ka iya ba, to sai ka yi haka, ka yi nuni zuwa gare shi.
نعم.
Yanzu balantana yanzu wanda yake yin ɗawafi a saman nan, tunda an yi sama, to ai kaga ba dama ma ya taɓa hajar al-aswad, sai dai in ka zo daidai wajen an sun yi alama sun sa wata shuɗiyar fitila, an ka zo wajen sai dai kai nuni.
تابع إبراهيم بن طهمان.
Yawa, to kaga sai ka kudirce koyi da annabi a wajen sallallahu alaihi wasallama. To kane kabbara, manzo Allah ya zo daidai wajen hajar al-aswad, to kuma sai ya kabbara Allahu akbar.
تابع إبراهيم بن طهمان عن خالد الحذاء.
To kaga shi Ibrahim bin Dahman ya fi Khalid bin Abdullahi gurin karɓar hadisin daga Khalid al-Hazza.
نعم.
Haka to shi ya kaga yi mutaba'a kenan.
نعم.
Shi sa kamar yadda wato su malamai abinda suka ce, ba a kiyaye wani abu daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ba wanda yake karantawa a cikin halin ɗawafi.
نعم. نعم.
Abinda aka kiyaye tsakanin rukunul yamani zuwa hajar aswad yana karanta rabbana atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari.
نعم.
Tsakanin rukunul yamani zuwa hajar aswad nan abin da ya tabbata aka rawaito.
نعم.
Amma rugowa a cikin ɗawafin har yau su malamai ba su kiyaye ko wata hadisi ya zo cewa ga abin da ake karantawa a nan ba.
نعم.
Shi yasa malamai suka yi maganganu a kai.
Wasu suka ce abin da ya fi in ka zo kai ta Alƙur'ani, wasu kuma suka ce a'a, idan ka zo kai ta zikiri. Saboda ka kaga nan yanzu an ba mu abu a buɗe, in ka zai sai kai ta abin da za ka yi na azkarunka na salati, abubuwa wanda suka masu kyau wanda shari'a ta jawwaza su. Yawwa, to amma in ka zo tsakanin rukunin yamani zuwa hadal aswad dan kai dace da aikin annabi, to nan sai ya karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari. Sai kuma ita kabbara idan shugaba ya zo daidai hadal aswad, wannan an rawaito kamar yadda muka karanta nan yana cewa Allahu akbar. Yawa, to shine.
باب من طاف بالبيت.
Sai kuma abin da aka rawaita a shashin ruwa, ina jin daga Imamu Shafi'i ne ya zo asali cewa wani sashin sahabbai sun tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulullah, ya za mu ce in mun zo za mu sumbanta Hajar Aswad? Ya ce ku ce bismillahi wallahu akbar imanan billahi wa tasdiqan li ijabati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutum sai ya karanta haka. Amma a cikin dawafi dai ba rawaito wani abu wanda shugaba yake karanta ba. Haka mutum sai ta addu'a. In ga dama kai ta addu'a ko kai ta zikiri ko kai ta salati. Kaga nan Shehu idan ya je a dawafinsa salati yake. Duk amma nasukun haji Shehu salati yake. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gul khatim ma sabaqa nas. Haka gurin sa'ayi salati, dai wa annabi salati, salati ake ta yi. Na'am. To abin mu da kamar annabi ne. In ba salatin annabi ba me zani?
باب من طاف بالبيت إذا قدم مكة قبل أن يرجع إلى بيته.
Ya ce babi kenan wanda ya dawafi a Ka'aba a yayin da ya zo Maka, kabla kafin ya juya zuwa gidansa.
ثم صلى ركعتين ثم خرج إلى الصفا.
Sannan kuma da ya zo ya ɗawafi shi kenan kuma sai ya zo ya sallah, sai kuma ya tafi sa'ayi, sannan kuma sai ya juya ko hotel ɗinsa ko masaukinsa ya tafi gida ya zauna.
نعم. حدثنا أصبغ عن ابن وهب قال أخبرني عمرو عن محمد بن عبد الرحمن قال ذكرت لعروة قال أخبرتني عائشة رضي الله عنها أن أول شيء بدأ به حين قدم النبي صلى الله عليه وسلم أنه توضأ ثم طاف.
Yake cewa Urwatu ɗan Zubairu yake cewa sai da Aisha ta bani labari cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama farkon abin da ya fara yi lokacin da ya zo Maka a hajjatul wada'i, ya ce shugaba ta wadda a yaya alola sun maɗafa, daga nan sai ya ɗawafi.
ثم لم تكن عمرة.
To bayan ya ɗawafin kuma, ma'ana wannan bai zamo ya yi umara da za a ci ya warware ba, bai warware daga harama ba.
ثم حج أبو بكر وعمر رضي الله عنهما مثله.
Sai ce sannan sai na Abubakar da sai na Umar su ma da suka zo a hilafarsu, kowanne da ya zo ya aikin haji shi ma haka yake yi, zai zo ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi bayan ya alola, to kuma shi kenan ba zai warware ba.
ثم حججت مع أبي الزبير رضي الله عنه فأول شيء بدأ به الطواف، ثم رأيت المهاجرين والأنصار يفعلونه.
Yawwa, sannan sai kuma na zo na yi hajji da Abu Zubair, ma'ana Zubair ɗan Awwam yake nufi ana. Yawwa, ya ce sai ne ma abi sun mahajjatu ma abi a Zubairi, sai ne hajji tare da mahaifina kuma shine Zubairu.
نعم.
Shi Urwatu ne yake faɗa. An san Zubairu bin Al'awwam ko?
نعم،
Ɗaya daga cikin al'asharatul mubashshara ko bil janna, goma nan da aka musu bishara da aljanna. Yawwa, ya ce shi ma farkon abin da ya fara yi shine ɗawafi.
نعم. ثم رأيت المهاجرين والأنصار يفعلونه.
Ya ce sannan sai na ga muhajirai da Ansarawa su ma abin da suke in sun zo Maka farkon abin da suke fara yi ɗawafi.
نعم. وقد أخبرتني أمي
Sai ya ce to kuma babata, in ji Urwata, ta bani labari, ita ce Asama'u.
أن
Asama'u ya sai da na abu Asama'u ko?
نعم.
Yawwa, ya sai da na Abubakar.
أنها أحلت هي وأختها والزبير
Ita ma ta yo harama ita da ‘yar uwarta wasu Zubairu da shi Zubairu da wane da wane, tana ta lissafowa.
وفلان وفلان بأمرة.
Sun yi harama da umara.
فلما مسحوا الركن حلوا.
Yayin da suka zo suka shafi rukunin yamani, ma'ana suka yi umara, hallu sai suka warware su daga harama.
Yawwa, kaga nan wajen nan wato ya nuna kaga ya kawo cewa zuwan shugaba da aka zo maka bayan an yi tsawafi an yi sa'ayi ba a warware ba. Kuma gashi alhalin an yi ɗauko harama da hajji ne. Yana nuna ma kai ma ko da ka to maka da niyyar yin aikin hajji, to idan ka zo maka kana zuwa abin da aka fara da shi ɗawafi. Idan ka zo in kai ɗawafi, wannan ɗawafin ai shine ɗawaful ƙudumi ɗinka. Yawwa, in kai ɗawaful ƙudumi shikenan sai ka tabbata cikin harama in ka zo da niyyar ifradi, ka shigo maka da niyyar aikin hajji kawai. Saboda haka shikenan wannan ɗawaful ƙudumi ne shikenan. Sai dai kawai idan ka ga dama za ka iya zuwa kai sa'ayi, ya zama wannan sa'ayin shine sa'ayinka na rukuni. Shikenan sai ka je ka koma masaukinka ka je ka zauna. Yawwa, shikenan kuma ranar fita kuma a tafi, in an je an gama duk inda za a je an zo an yi tsawaful ifada, ka riga ka gabatar da sa'ayinka. In ka ga dama kuma ka gabatar da sa'ayin, in ka zo sai ka haɗa sa'ayinka na rukuni, ka haɗa shi da ɗawaful ifada. Yawwa, to shine kaga, to shine abin da mutum ya nuna kenan. Kana zuwa shi wannan ɗawafin dama ai ɗawaful ƙudumi ne. Sai dai in wanda ya shigo da niyyar yin umara ne, kaga tamattu'i, shi yayin da ya zo ko umara zai yi, in yi umara kamar yadda ya kawo ƙarshen abin da ita ya ce Asma'u mahaifiyarsa da 'yar uwarta, yana nufin sai da Aisha. Kaga sai da suka zo su suka yi umara, sai ya zama sun warware daga cikin haramarsu. Yawwa, kuma kaga mun a baya mun kanta hadisin Ibn Abbasin cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya shigo maka yayi dawafi yayi sa'ayi, to tun da manzo Allah sai ya koma masaukinsa Hujun, a nan ya sauka. To shugaba bai kuma zuwa cikin harami yayi dawafi ba har sai rana Arfa. Saboda daga nan kuma shikenan Mina aka wuce ba a zo ba. Shine kaga hirar da muka yi da malamin mu kenan, yake gaya min da ya je aikin hajji banan nan, mun yi wa shi sai ina cewa kana ina yanzu ana ta zuwa dawafi, sai ya ce a'a. Ya ce tun da na shigo maka na zo ne ɗawaful ƙudumi, ya ce ka ganni nan a hotel na ki zuwa ko ina. Na ce saboda me? Ya ce abin da ka riga ka sani ne. Sai ya ce ina so ma ka daɗa turo min hadisin nan na Ibn Abbas ne, ka daɗa turo min shi a waya. Na ɗauko hadisin sai na tura masa. Ya ce to ka gani ba? Ya ce zan nuna wasu muna ta maganganu akan wasu sun ga bana zuwa ɗawafi.
Da haraminsa. Nace yana tare da harami.
E, ya ce nan na zauna, ya ce na zauna, ya ce saboda na ga shugaba tun da ya zo maka da afil kudubi ya koma ya zo da amsa, bai kuma shigowa cikin maka ya ɗawafi ba sai da ya dawo daga, sai da ya to ya dawo daga Arfatu. Ya ce to ni ma haka zan yi. Ya ce ka ganni nan a zaune. Eh,
Zuwa sallah sai ka da gida kenan sallah.
a to shi dai bai zo ba.
Na'am.
To ake a dace da aikin annabi ba, ga masallatai nan ko ina.
Na'am. Na'am.
Yawwa, to ai sai ka aiwatar da wannan sunna ko so ɗaya ce.
Na'am. Na'am.
Allah ya kai mu ma ko so ɗaya ne, ni ma ina nan na sa wannan arena. Duk sanda na je maka in ne dawaful qudumi to waje zan samu in zauna, zan zo hotel ɗina in zama na, ban kuma zuwa in dawafi ba sai na dawo tukunna. Saboda haka annabi yayi, haka annabi yayi.
Kawai. Sallallahu alaihi
Duk da za ga malamai kuma ana ta kwaɗaitarwa a dinga yawan ɗawafin, shi ma kuma abu ne mai kyau saboda kuma falalarsa.
dawa. Na'am.
Yawwa, to mun kawo babi ko hadisi ɗaya ne ko biyu mu ƙarasa su.
Na'am. نعم. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أبو ضمرة أنس قال حدثنا نافع عن عبد الله بن عمر قال كان إذا طاف في الحج أو العمرة
Haddasana Abu Damrata Anasun haddasana Musa bin Uquba an Nafi na Abdullahi bin Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya ɗawafi a hajji ko kuma umara, awwal ma ya ƙadamu, farkon zuwansa,
أول ما يقدم سعى ثلاثة أطواف
to yana yin sassa a ɗawafin nasa, yana yin sassarfa sau uku. Ukun farko ka yi shi da ‘yan sassarfa,
ومشى نعم ومشى أربعة
hudun ƙarshe kuma shikenan kuma sai a dinga mashayi, wannan tafiya za a dinga yi.
ثم سجد سجدتين ثم يدور بين الصفا والمروة.
Sannan kuma sai yi sujada ƙwaya biyu, sannan shugaba kuma sai ya fita ya je wajen ɗawafi.
نعم. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض.
Sajada sajadatayn.
Ma'ana yi sallah raka'a biyu shine sadada sajada ta yi ɗin, yi sallah raka'a biyu.
نعم.
حدثنا إبراهيم بن المنذر حدثنا أنا An Ubaidillahi an Nafi'in.
قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا طاف بالبيت الطواف الأول يخب ثلاثة أطواف.
Shi wannan a cikin isnadin nan da yake cewa an Ubaidillahi an Nafi'in, shine wannan ake ce masa Ubaidillahi al-Umari, haka suke ce masa.
نعم.
Saboda shi Ubaidillahi sunan babansa Ibn Umara, Abdullahi. Shi kuma Abdullahi ɗin ɗan Hafsu, Hafsu ɗin ɗan Asimu, Asimu ɗan Sayyidina Umar. Yawwa, kaga jikan Sayyidina Umar ne.
نعم.
Yawwa, to shine suke ce masa Ubaidullahi al-Umari. Na'am. Shi kuma kaga ya karɓa daga Nafi'u, shi kuma daga Ibnu Umara.
كان إذا طاف بالبيت الطواف الأول
Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam idan zai yi dawafi a Ka'aba, a dawaful awwal, dawafi na farkon zuwansa, yana yin sassarfa a ukun farko.
يخب ثلاثة أطواف
An ce kuma ita ma sassarfar kana da ɗan gudu-gudu haka.
ويمشي أربعة.
To amma tsakanin rukunin yamani zuwa hajar aswad nan kuma mashayu ne.
نعم. ربوت.
Yawwa, amma ukun farko a yi shi da sassarfa, saboda ai a umratul qada'i kaga da aka zo su Quraishu suna daidai wajen hijiru.
نعم.
Shugaba suna cewa ai ga sanan sun zo, duk zafin Madina, yanayin Madina ya ramar da su, basu da ƙarfi. Sai shugaba ya ce to in sun zo ukun farko su yi shi da ƙarfi don su nuna kafaran cewa fa su fa suna da ƙarfi. To amma idan sun zago daidai wajen ɗaya kusur wajen rukunin yamani, ai kaga ba sa ganin su, to nan kuma sai su dinga tafiyar su, a dinga yin tafiya, suna kullowa yadda za su gan su, sai kuma dinga yi da saf saf saf.
نعم. نعم. A hankali.
To haka suke yi. To a ukun farko kenan, huɗu kuma sai a yi shi mashayu.
ويمشي.
Yawwa, yadda nake faɗa ta nan ne za ka ga shi ba ka nuna maki gajiyawarka.
نعم.
Yawwa, musamman akan sha'anin addini, kan mu nuna rauni akan addini, akan addini kan mu nuna akan mu kan akan addini.
نعم. نعم.
Da Shehu nan ya gaya mana, ya ce duk halin da za a shiga tsakaninka da Allah ya zama da ƙarfi, rabu da ta haɗa ka da Allah da manzon Allah kar ta yi rauni.
نعم.
Yan duk wannan wahalar da ake ciki, muna roƙon Allah, Allah ya mana liɗifi, to ta ƙara ma soyayya da rungumar lamarin manzon Allah, ta ƙara ma kusanci da Allah.
Eh. Kawai.
Ga raunin, ga ɗan zamani su ce ga gashin ana ji a jiki, ana jin gashin, ana jin zafin, amma ruhin kada ya rauni.
Na'am. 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 Na'am.
Ta Shehu wata kalma da Shehu ke gaya mana, ya ce ko baka da komai kana duk ɗanka, ita zuciyarka ya zama tana tsaye kamar dutse akan sha'anin Allah, akan aikin annabi kakka ya rauni.
Mm. Mm. Na'am.
A wannan kar ka zuciyar imanin ka raurawa.
Na'am.
Yawwa, me koyi da Shehu mu Shehu Ibrahim.
Na'am.
Yawwa, da yake cafa siyani indi ma yusuru wa ma yubki.
Na'am.
Ai abin a ruhi ne, da abin da zai sa ni kuka da abin da zai sa ni farin ciki, wannan duk ɗaya ne, ba abin da zai zo ya roro mun da ruhi na a cikin Allah.
Na'am. Na'am.
Ko kuma da yake cewa wa azkuruhu indal agani wa izhala mazaqun fuhumudi mazaqi wa muskili wa azkuruhu indal bala wa naqidi. In bala'i yayi bala'i, ni dai jina nake ina tuna annabi, cikin shauƙin annabi nake. In ma a cikin jin daɗi ne, duk ɗaya ne, jina nake cikin soyayyar manzon Allah da bin gwadaban annabi. To wannan yanayi da muke ciki kada ya sa zuciyarmu ta raurawa.
Na'am. Na'am.
Mu dinga duban Allah, mu dinga fuskanci Allah, mu fuskanci manzon Allah. Duk da halin da muke ciki dole za a ji ba daɗi, kuma mu ta ƙoƙari muna kira musamman hukumomi su dubi wannan abin, halin da al'umma suke ciki. Su duba hukuma, su duba halin da al'umma suke ciki. Zama a fa ta kai fa ana fa halaka, kuma haƙƙinsu ne, muna kira gare su.
Na'am.
Kuma wanda suke masu hali a cikin su ma muna kira da kowa ya dinga taimakawa gwargwadon ikonsa.
Mm.
To amma zuciyarmu ta ɗan fara da Allah, zuciyarmu ta ɗan fara da manzon Allah.
Kawai.
Mu ga cewa a ruhinmu ba fa mai yi, ba wanda zai gyara mana fa sai Allah.
Gaskiya ne.
Ba fa wanda zai gyara mana fa sai Allah. Wani abu ma kuma zunubinmu ne.
Mu dinga duban Allah, mu sunkuya wa Allah, mu sunkuya wa Allah. Wannan bai hana cewa wanda abin yake hannunsu ba za mu ga laifinsu ba, su duba. Amma wannan wani abu ne kuma wani ruhi, mu duba Allah, mu duba annabi a cikin ruhinmu.